Eh, tirƙashi, shin me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato mai taken suna Manyan Mata, wanda a yanzu haka mun riga da mun san da cewa an riga da an tafi hutu? Saboda haka wato za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wato wannan bidiyo, domin muna ɗauke da cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska Manyan Mata season 7 episode 1. Kar ku manta an riga da an tsaya ne a season 6 episode 13. So saboda haka in aka tashi dawowa, za a dawo wato haska season 7 ne. Kuma fa wannan shine wato season ɗin da masoya maza da mata suke jira domin a dawo. To fara ganin cewa mun san wato kaf arewacin Najeriya babu wani ƙayataccen shiri da yake ilmantarwa kamar wato yadda Manyan Mata wato yake, kuma yana koyar da darasussuka kala daban-daban. Wannan ƙayataccen shiri akwai jarumai da dama a ciki. Kusan za mu iya cewa gaba ɗaya wato jaruman Kannywood kusan babu wato jarumin da babu a cikin wannan ƙayataccen shiri. In ba ku manta ba ma, akwai wato wannan shahararren mawaƙin Ɗan Musa a cikin wannan ƙayataccen shiri, wanda ya fito a matsayin wato a Safwan, wanda lalle babu shakka wato yana aiki ne a gidan mai kuɗi. Sannan wannan mai kuɗi yana mai gata, duk wani abu wato da yake so lalle babu shakka mun san da cewa yana mai. Sai dai kuma wato wannan mutumin ba mai zama ba ne, yana zuwa ƙasashe. So lalle babu shakka a gidan kuma da Safwan yake zaune akwai wato matar wannan mutumin. Kusan za mu iya cewa wato su Safwan ɗin su ne suke mata aikace-aikacen gida, guga da dai wato sauransu. So sai ya kasance wani lokacin wato wannan mata sai ta kama nuna wato interest ɗinta akan wato shi Safwan ɗin, ta kama nuna cewa tana son wato a ta yi mu'amala da shi. So amma fa Safwan tsoronta yake, ya ƙi amincewa. Haka zalika duk lokacin da ta kusanto shi da wato wannan abu, sai ya gaya mata Allah, sai ya nuna mata da cewa ko da kuwa babu wani wanda yake wato ganin su, Allah yana ganin su. Ko da kuwa wato sun yi wannan abu, lalle babu shakka wato ba tare da kowa ya gansu ba, lalle babu shakka idan har wato suka koma ga Allah sai sun wato karɓi hukunci. Wannan shi ne dalilin da ya sa. Amma duk da haka wato Hajiya ta ci gaba da takura mai kan cewa dolen doliya sai ya yi, wanda sai da ta kai ta kawo ma daga ƙarshe wato bayan ya ƙi amincewa da ƙudurin nata, sai kawai ta ce za ta yi mai sharri. So still duk da haka wato ya ƙi amincewa. Wannan shi dalilin da yasa direct ta yi mai sharri. Kuma bayan ta yi mai sharri, mun san da cewa mutane sun zo sun kama shi, sun fita da shi daga wannan ɗaki, sannan sun yi mai mugun duka. Bayan sun yi mai duka, sai ga kuma 'yan sanda sun zo sun kama shi. Already wannan bawan Allah yana wato hannun 'yan sanda. Kuma lalle babu shakka shi ma da mijin wato Hajiya ya dawo, so a nan take Hajiya ta ga mai gaba ɗaya abin da ya faru, amma fa ƙarya ta yi mai. So bayan ta ga mai gaba ɗaya ƙarya da gaskiya ta haɗa mai ta ga mai, so a nan take Alhaji yake ganin cewa yayi wa wannan yaro gata, saboda me zai mai haka, saboda me zai kama ƙoƙarin wato bin matarsa, ya kama ƙoƙarin kuma yunƙurin wato yi mata fyaɗe? A nan take ya ɗau alƙawarin cewa dolen doliya wato sai ya tozarta wannan yaro, dolen doliya sai ya sa wato wannan yaro fa ya dawwama a gidan yari. Wannan shi dalilin da ya sa wato Alhaji ya fara neman loya wanda zai tsaya mai, domin fa ya ga cewa dolen doliya an ɗau wato mummunan mataki akan wannan yaro. Kuma yes, ko kai ne nan abin zai ɓata maka rai. So amma matsalar ita ce fa matan nan sharri ta mai. Wannan shine babban matsalan, wato ba tare da kowa ya sani ba, shi karan kansa Alhaji bai sani ba. So amma kuma Safwan ya yi wa Alhaji magana cewa fa shi bai aikata ba, wallahi bai yi ba, amma ina, Alhaji ya ƙi amincewa. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ƙungiyar Manyan Mata ta shigo cikin al'amarin na son wato a taimakawa Safwan, amma kuma sun samu mai wato loya. Bayan an samu mai loya, wannan loya ya zo ya same shi, ya tambaye shi gaba ɗaya wato abubuwan da suke faruwa, amma fa ina, Safwan ya ce ba zai gaya mai ba, shi kawai ya bar wa Allah komai. An yi an yi da Safwan ya gaya, an yi an yi, babu mutumin da bai zo wajen Safwan ba wato a daidai lokacin da ake so ya faɗi wato gaskiya abin da ya faru. Amma fa Safwan ya ƙi faɗa, sai dai ya kama cewa shi ya bar wa Allah komai, Allah wato zai zartar da hukuncinsa. Saboda haka so a nan take kuma daga baya aka zo aka yi zama a kotu. Bayan an yi zama a kotu ne aka yanke wa shi Safwan hukunci akan yanayin abin da ya wa wannan mata. Bayan an yanke mai hukunci ne wato za a tafi da shi. A nan take ya roƙi alfarma kan cewa a ɗan bashi dama zai wa wato Allah sujjada. So bayan ya yi wannan sujjada sai aka ga bai tashi ba. Aka taɓa shi aka ga bai tashi ba, aka yi mai magana aka ga bai tashi ba. So da za a ƙara taɓa shi ne kawai sai aka ga wato kawai ya yanke jiki gaba ɗaya, ya faɗi ƙasa. A nan take aka tabbatar da cewa fa ya mutu. Wannan shi dalilin da yasa alƙali ya ce so dole dole sai ya ƙara ɗaga wannan wato ƙara. Sanadiyar a nan take a daidai lokacin da ya faɗi aka sanar da cewa ya mutu, a nan take wannan mata wato Hajiya ta kama ihu, ta kama cewa ba laifinsa ba ne, ta kama cewa Safwan, dan Allah ka yafe min, laifi na ne. So a nan take ta bayyana wa kotu kan cewa fa ƙarya ta mai, ita ce wanda ta neme shi, bai neme ta ba. Kuma babu shakka a lokacin da ta neme shi ɗin ma sai da ya kama ƙoƙari na gaya mata wato Allah, amma kuma ta ƙi yadda, ta tabi wato bibiyarsa har ta kai ta kawo daga ƙarshe ta mai wannan sharri. So a nan take ta tona wa kanta da kanta asiri.
So kuma mijin nata shi ma ya san gaskiya abin da yake faruwa, kuma kunya wato ya kama mijin nata. So a yanzu dai haka gaskiyar batu akan wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata shine fa wato babu cikakkiyar sanarwa daga bakin wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa akan ranar da za a dawo. Wannan shine maganar gaskiya. Gashi kuma a yanzu haka an riga da wato an ɗauko sabon shiri da wato wannan kamfani na Avnur Entertainment, kuma ba tare da an bayyana wato ranar da za a dawo haska shirin Manyan Mata ba. So amma insha Allah idan har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan ƙayataccen shiri a cikin wannan tasha ta mai albarka, insha Allah ana daf da dawowa samu sanar da ku ba tare da mun ɓata muku lokaci ba. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun ƙara wato haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.